Wannan yaro mara ladabi, mara biyayya, wanda ake kira Lawal Triumph, maganganu da ya yi da babban shehunmu, shehun malami Sheikh Malam Nuru Arze, wanda ɗaya ne daga cikin almajiran Shehu Ibrahim, kuma wanda in ka kalle su fuskansa ma in ka kalla kaga hasken imani, kaga hasken musulunci, sannan kaga hasken faila da hasken Tijjaniya, wanda Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin haƙƙinsu: wa fina rijalun sabiquna wa indana. Bawan Allah na farko dattijo ne wanda daga jin maganansa ka san malami ne, daga jin maganansa ka san babban bawan Allah ne, daga jin maganansa ka san mutamassiki ne da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan Sheikh Malam Nura Arzi yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin haƙƙinsu: simahum fi wujuhihim min asr sujudi. Mutanen kirki daga ka gansu alaman su mutanen kirki ne, kana kallon fuskan su za ka gane mutanen kirki ne. Kiyaru ibadullah man iza ru'u zikirallah, zababbun bayan Allah daga an gansu tuna Allah ake. Wannan Sheikh Malam Nura Arzi, kai daga ganin shi wallahi ganin shi ka san bawan Allah ne na kirki, bawan Allah ne mutumin kirki. Ba irin su Malam Jafar ba. Malam Jafar har ya koma ga Allah, idan ka kalli fuskan shi wallahi da yan tasha yake kama. Albani har ya koma ga Allah, idan ka kalli fuskan shi wallahi da yan tasha yake kama. To amma wannan yaro Lawal Triumph, saboda ba shi da tarbiyya, saboda ba shi da ladabi, saboda ba shi da biyayya, ku ji irin maganganu da ya zo yana faɗa akan wannan shehi namu. To muna kira ga shehunmu, Shehu Malam Nura Arzi, wannan yaro Lawal Triumph ba tsaran maganan ka ba ne, wallahi azimu. Mu ma ɗin bisa lalura ne muke ainihin kula shi, amma ba wai tsaran mu ba ne, sai dai tsaran almajiran mu. Saboda haka bari in sanya muku irin rashin kunyan da yayi da rashin ladabi da biya, sannan kuma mu ba shi amsa daidai da shi. Bari in sanya muku kuji.
To zan yi wani takaitaccen bayani. Taken bayanin shine tabarmar kunya a naɗe ki da hauka. Ga wanda yake bibiya ta ko a social media ko a karatun Ƙofar Wambai kila sati 2 da suka wuce ko 3. Na yi magana akan wani malami da ya kama sunana ya ce ƙarya nake yi, sai na bashi amsa a lokacin na saya sunansa da girmamawa da mutuntawa. To amma ne masa ƙalubale na ilimi, na ce ni ban ce ƙarya kake ba, amma a bari da ni da kai masu sauraro su yi hukunci a gawaye maƙaryaci. Na buɗe littafi na karanto maganganun malamai na ilimi, na ce shi ma in ya isa haka zai yi, shi ma sai ya buɗe littafi ya ce ni kuma ƙarya nake, ko dai maganganun nan babu su ko kuma ba yadda na fassara su ba. To ƙarshen tuka tuka tik, yau ba zan ɓoye sunansa ba, kama sunansa zan yi. Amma a ka'idar da musulunci ya koyar da mu, a ka'idar da malamanmu suka karantar da mu, idan mutum ya saba wa Allah a kanka, kai kuma ba ka saba wa Allah a kansa. Idan shi yayi ba daidai ba, kar kai kuma ka biye wa zuciya wajen ramuwa, kai ma kai ba daidai ba. Shine Bahaushe ce idan hankali ya ɓace, hankali ne yake nemo shi. Sunan wannan mutumi, tare da girmamawa kamar yadda na faɗa a wancan lokaci ga furfurarsa, Nura Arzai. Malam Nura Arzai. Na ce masa malam ne ba dan mai ilimi ba ne, dan ta bayyana ba mai ilimin ba ne. Na ce masa malam ne dan furfurarsa.
To, ‘yan uwa, wannan shine magana na jahilci, magana na rashin ladabi, wanda ya fito daga bakin wannan yaro Lawal Triumph ga babban shehunmu, wannan shehun malami da kuke ganin hotonsa shine Sheikh Malam Nura Arzi. Wanda wannan Sheikh Malam Nura Arzi, idan za a kawo Jafar a ma'aunin ilimi a aji, ba abin da Jafar zai nuna mai sai ya koyar da Jafar, domin shi ya haɗa baina ilmin shari'ati wa ilmin haƙiƙati, ya da ilimin zahiri da ilimin baɗini. Shi ko Sheikh Jafar ilimi ne na zahiri, ilimin da bai wuce ba kan fatar baki ba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ilmu ilmani, ilmun fil qalbi wa zalika nafi'u, wa ilmun ala lisani wa zalika hujjatun ala ibn adama. Ilimin da shi Sheikh Malam Nura Arzi yake da shi, wallahi Malam Jafar bai da shi. Kai ba ma Malam Jafar ba, Albani Bature bai da shi. Kai ba ma Albani Bature ba, Ibn Taymiyyah ma bai da shi.
Domin su ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, zahiri kawai suka sani, ilimin zahiri. Wanda shi Sheikh Malam Nura Arze ya haɗa kilal janibaini, ya haɗa janibin shari'ati wa janibul haqiqati. To kaga a nan ma za a ba gamawa ga dukkan wani malami na ainihin wahabiyanci ga wannan shehun malami. Kuma banda ƙarya da rashin kunya irin na Lawal Triumph, duk wanda ya san wannan bawan Allah Sheikh Malam Nura Arze a social media ya san shi ne kullum in ya gan shi cikin koyarwa yake. Littafi yake sanyawa a gaban shi ya koyar. Ya zama gashi nan kana kallon shi a masallaci, gashi littafi ne a gaban shi yake koyarwa. Amma wannan yaro Lawal Triumph da yake ba shi da mutunci, da yake ba shi da ainihin ladabi da biyayya, ka ji abin da yake dangantawa ga wannan malami. Kuma a ƙarshe saboda rashin ɗamsul basirati zaka ji ya ce shi wannan shehu Malam Nura Arzi, zaka ji ya shi wannan Lawal Triumph a ƙarshe zai ce tare suka yi makaranta tare da Malam Jafar. Sun yi makaranta tare da Malam Jafar. To wanda ya yi makaranta tare da Malam Jafar, kuna tutiya Malam Jafar malami ne, kai ka kira shi jahili? Wanda ya yi makaranta tare da Malam Jafar ka kira shi bai san komai ba? Ka ce wai kana girmama shi ne saboda furfura amma ba dan yana da karatu ba? Ba dan yana da karatu ba? To daga ji dai wannan an san ƙarya kake yi wallahi Lawal Triumph. Kuma wallahi daga yau lallai ilallai ni na yi magana da ainihin shehunmu, babanmu, Shehu Malam Nura Arzai, na yi magana da shi, ba zai ƙara kula ka ba. Ya kama sunanka ko ba ma kai ba, wanda suka fi kama. Wallahi shi wannan shehun malamin da kuke gani sai dai a taso Ibnu Taymiyya daga kabari, shine tsarin shi. Amma wallahi hatta su ta ainihin su Malam Ja'far duk ba tsarin shi ba ne, su Albanin Zaria ba tsarin shi ba ne, kai Abubakar Gumi ba tsarin shi ba ne. A cikin wahabiyawa ba ku da ladabi, ba ku da biyayya, ba ku da balagan magana, ba ku da fasaha. Mutumin nan yana raye, ka kalle shi ka ce wai za ka girmama shi ne, ka ce mai malam ne dan kawai furfuran shi amma ba dan ilimi ba. Wanda gashi kullum ta'alimin da yake yi, kai ko ɗazu da safe na buga waya yana ina, aka ce yana makaranta. Ɗazu da safe, wanda ku kai ko baka da aiki sai bin 'yan siyasa, ina za ka samu ₦10, ina za ka samu ₦20, Lawal Triumph. Amma ba shi da aiki sai koyarwa lailan wa nahara. Amma da ke kai muta'assibi ne Lawal Triumph, da yake kai jahili ne Lawal Triumph, da yake kai da ƙiƙi ne Lawal Triumph, wai zaka kalla wannan shehun malami da kakken gwanin gwarzon malami, ka kalle shi wanda ba shi da aiki sai koyar da addini, ka ce wai ka girmama shi ne da sunan shi ka ce mai malam ba dan ya isa a ce mai malam ba. To kai malam ne Triumph, Lawal Triumph? Ai kai jahili ne, jahili ne, ba abin da ka sani a cikin ilimi. Wallahi babu abin da ka sani, malaman ka ma jahilai ne. Kuma za ku ji tufka da warwara da kanshi a gaba, za ka ji ce sun shi wannan shehu Malam Nura Arzai sun yi karatu tare da Malam Jafar. Bari in sanya muku kuji.
A madadin ya amsa ƙalubalen da na yi masa, sai ya yi wani abin da lafiyayyen hankali ba zai yi ba, ballantana ilimi. Ya zo ya kama sunan malaminmu, uban ɗakinmu, Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ya yi masa sharri, ya yi masa ƙage, ya yi masa ƙazafi. Ya kira shi da suna mugu. Shi ya tarbiyyantar da Boko Haram, shi ya jagoranci yaƙin Boko Haram. Wannan ƙarya da ƙage da sharri da ƙazafi, wallahi na rantse da Ubangijin da ya ƙagi sama, shi a cikin zuciyarsa lokacin da yake faɗar wannan maganar ya san ƙarya yake. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim.
To Lawal, wallahi ƙarya kake yi. Da gaske shi Sheikh Malam Nura Arze yake yi, Malam Jafar na daga cikin mutanen da suka koyar da ta'addanci. Yana daga cikin mutanen da suka koyar da Boko Haram, kuma 'yan Boko Haramun almajiransa ne. Ni ɗin nan ina da evidence, ina da bidiyon da ake tambayan shin wai shin da gaske ne 'yan Boko Haram ɗin nan almajiran Malam Jafar ne? Aka samu ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran shi ya amsa cewa tabbas 'yan Boko Haramun almajiran Malam Jafar ne. Sannan dukkanmu nan a social media muke yanzu, duk inda muka tafi YouTube, muka tafi Facebook, za mu ɗauko bidiyon da Malam Jafar yake kumfan baki, yake ba da umarni da cewa a ɗauke bindiga a je a yi yaƙi. Akwai wannan bidiyon yana nan yana yawo a social media, yana nan, ba wanda bai ga wannan bidiyon ba. Ni kaina yanzu haka ina da shi a cikin wannan wayar tawa.
Ina da wannan bidiyon wanda Malam Jafar ya tabbatar da cewa Malam Jafar ya koyar da ta'addanci. Aƙidarsa akwai ta'addanci a ciki. Idan Sheikh Malam Nura Arzai ya faɗa, ba ƙarya ya ba, kuma a cikin zuciyarsa yana da tabbacin haka ne. Mu ma a cikin zuciyar muna da tabbacin cewa Malam Jafar ya koyar da ta'addanci, kuma yawancin 'yan ta'adda, 'yan Boko Haramun, almajiran Malam Jafar ne, almajiran Malam Jafar ne. Domin Albani ma ya faɗa, ya ce shi kaɗai ne ɗalibansa ba su shiga cikin Boko Haramun ba a cikin duk malaman Wahabiyawa na Najeriya. To kaga including Malam Jafar. Saboda haka wallahi al'azim ƙarya kake. In ana maganan maƙaryaci, wallahi wannan dattijo na addini, wannan dattijo Sheikh Malam Nura Arze, wallahi ba maƙaryaci ba ne. Kai ne tataccen maƙaryaci, kai ne tataccen mara ladabi, kai ne tataccen mara tsoron Allah. Bari sanya muku ku ci gaba da ji.
Yaquluna illa kadhiba. Wallahi ya san ƙarya yake. A ƙasan nan in akwai mutum lamba ɗaya da ya yaƙi Boko Haram a cikin malamai, to Malam Jafar. Hukumar da kake kira izuwa gare ta ta sani, ta fi ka sanin wannan. Saboda ban manta ba, bayan kashe Malam Jafar ko da shekara ɗaya ko da ɗoriya da kaɗan, sojoji suka zo da kasunan Malam Jafar buhu-buhu na ƙalubalen da yake wa 'yan Boko Haram a masallacinmu na Triumph suna rabawa. Saboda a ƙarshe shawarwari sun tabbata ga jami'an tsaro na
Ai wannan karatun da Malam Jafar ya zo ya borin kunya ne. Daga baya da suka ga abin ya fi ƙarfinsu, sai suka janye, sai su kuma yaran suka ce ba za mu janye ba. A nan garin namu akwai mutumin da wallahi ni na san shi, kowa kuma ya san shi a nan garin namu Kaduna. Lokacin da Muhammad Yusuf ya zo unguwar mu Tudun Wada, ya zo ya wa'azi a 'Yan Lilo, gidan wannan malamin Basalafi, a nan ya sauka, a nan gidan ya sauka. Amma kuma domin me? Ya nuna cewa wannan basalafan yana tare da shi. Amma daga baya da suka ga faɗar tafi ƙarfinsu, shi ma wannan basalafan sai ya janye, ya barantar da kanshi. Kuma daga cikinsu aka samu 'yan Boko Haramun da yawa, 'yan Boko Haramun da yawa. Saboda haka Malam Jafar su suka koyar da wannan ta'addancin. Daga baya ne da suka ga faɗar tafi ƙarfinsu ko babu inda za su je, sai suka samu suka zame bayan sun riga sun ba almajiransu caji, sun koyar da su ta'addanci, sai suka zo sai suka zare. Dan daga baya an zo sojoji suna raba ainihin kaset ɗin shi saboda ya yi yaƙi da ita, amma su ne shugabannin da suka kawo ta Najeriya. Su ne shugabannin da suka kawo Boko Haramun Najeriya, kuma su suka koyar da ita a Najeriya. Saboda haka bari in sa muku ku ci gaba da ji.
Sun gano da ƙarfin bindiga ba za su iya kashe wannan fitinar ba. Saboda fitina ce da waɗansu suna ɗaukar abin kamar ilimi ne, jihadi ne, bautar Allah ne. Malamai ne kaɗai za su iya yaƙar wannan abu. Da hujjoji da ayoyi da hadisai da dalilai. Duk ƙasashen da aka samu fitina irin wannan ta Boko Haram, to malamai ake sawa a gaba su yaƙi abin. In an kama masu abin, ana zuwa ne a zaunar da su da malamai, a yi debate, malamai su kure su. Kuma cikin malaman da yawa sharri akwai Dr. Idris Abdulaziz, wanda Dr. Idris Abdulaziz kowa ya sani a fili yana daga cikin mutanen da suka kalubalanci Boko Haram. In baka sa shi na biyu ba ma bayan Malam Jafar, ba za ka sa shi na uku ba, domin ya yi muƙabala da shugaban 'yan Boko Haram, muƙabalarsa ta fi kowace muƙabala kyau da aka yi da su. Wanda Malam Albanin Zaria, Allah ya ji kansa da rahama, sai da ya sa masa albarka akan wannan muƙabalar. Ya ce Malam Idris yana yawo da bindiga. Ai Malam Idris namiji ne, ba mace ba ne irinka, namiji ne ai. Malam Idris yana da kamfani ne na
Maƙaryacin banza, maƙaryacin banza, maƙaryacin banza. Ko da Idris Abdulaziz ya yi muƙabala da ainihin shugaban 'yan Boko Haram, kamun yi muƙabala da shi, kamun wani bawahabiye ya yi muƙabala da Muhammadu Yusuf, wanda ya fara yin muƙabala 'Yan Boko Haramun ɗan ɗariƙa ne, Batijjani ma shine Maulana Sheikh Shatima Al-Miskin. Shine farkon wanda ya fara zama da ainihin shine farkon wanda ya fara zama da ainihin Muhammad Yusuf, kuma ya mai kaca-kaca akan boko ba haramun ba ne. Sannan daga baya wanda aka fara samu na biyu shine Fantami, shine Aliyu Pantami. Daga Fantami ne shine aka samu kuma bubbugawan da aka yi na ilimi. Shi Idris Abdulaziz a cikin tattaunawan da suka yi da Muhammad Yusuf ai yi ta amfani da falsafa ne da dabara, amma ba da ilimi ba. Fantami ne ma yi amfani da ilimi da karatu na boko da karatu na addini ya buga muƙabala tsakanin shi da shi da ainihin Muhammad Yusuf. Amma shi Idris Abdulaziz ai shirme yayi, ba wani ƙoƙarin da yayi, falsafa kawai, dabara da hikima ya ta amfani da shi, amma ba aya ko hadisi ko kuma wani ilimi na ijma'in malamai ba, na ijma'in malamai. Kuma ƙarya ne Idris Abdulaziz baya yawo da bindiga. Waye ya bashi izinin yawo da bindiga? Ya baro garin shi da ita har ya zo wani gari, ya zo Kano, har cikin ɗakin shehun malami, shehu malam waye ke kira shi, waye, Sheikh Ahmad Bamba, har cikin ɗakin shi. In ban da ta'addanci irin naku na Wahabiyawa, tsohon nan da furfurin shi Idris Abdulaziz bai duba tsufar shi ba, haka ya sake bindiga a cikin ɗakin shi har sai da ya fasa mai kafet. Muna da bidiyon fa. Wannan ba ta'addanci bane, wannan ba ta'addanci bane. Har sai da ya fasa mai kafet a ɗaki. Idris Abdulaziz ya buga bindiga a gidan Sheikh Ahmad Bamba sai da ya fasa mai ainihin. Kuma Sheikh Ahmad Bamba da kanshi ya fito ya yi bayani, ya ce lallai Idris Abdulaziz da shi da almajiransa suna yawo da bindiga, suna yawo da bindiga. Saboda haka ana maganar ta'addanci, ai ku ne ku koyar da ta'addanci. Bari in sanya muku shi ku ji.
Security inda ake ɗaukar ma'aikata a wajensa su je su ba da tsaro, su tsare gate, su tsare kaza, su tsare kaza. Security company yake da shi, sunansa Danga Security. Da haka wannan kamfanin na security registered ne, gwamnati ce ta masa izini, kuma waɗanda suke ɗauke da makamai tare da shi na security gwamnati ce ta yi musu izini. Da haka idan kana ganin kana faɗa ne wajen ka tunzuro gwamnati ko kaza kaza kaza, kifi na ganin ka mai jar koma. Kuma ka sani ƙalubalen ilimi ne da muka yi maka ka kasa amsawa, shine kake tabar makunya a naɗe ta da hauka. Mun riga mun gane ka.
Wallahi ta'addanci ne kawai. A ƙa'ida na gwamnati, a ƙa'ida na security, ai bai iya yiwuwa ainihin in dai ba an tafi wani operation da umarnin gwamnati ba, a ce ɗan sandan Kaduna zai tafi wani gari, zai tafi wani gari don yin wani abu wanda ba na ainihin tsaro ko abin da ya kama ba, a ce sai ya tafi da bindiga. A gida suke barin bindigansu. Sai dai in abin da ya shafi ainihin neman ainihin masu laifi ne ko kuma kwantar da tarzoma ko abin da ya kama da haka. Amma idan har ya zamanta cewa shi Idrisu yana da kamfani ne na ainihin security, to me zai sa ya tsallake garin shi ya tafi wani gari da bindiga har Kano, tun daga Bauchi ya tafi har Kano da bindiga, kuma ya rasa inda zai je ya harba bindigan sai ɗakin shehun malami? Sai ɗakin shehun malami zai je ya tsoratar da shi, wanda tsoratar da musulmi haramun ne. Eh? Wa takawifihi bi ghairi haqqin shar'i, da tsoratar da musulmi ba tare da haƙƙin shari'a ba haramun ne, haramun ne. To saboda haka bari in gaya maka Laula Triumph, shi Malam Sheikh Nura Arzi ya fi ƙarfin wai ka yi magana ya tanka maka, ballantana har ya zauna da kai ku yi magana da shi har ku yi debate. Sai je ka je ka taso Ibn Taymiyyah daga cikin kabari, ko kuma ka je ka taso Albani daga cikin kabari, ko kuma ka je ka taso Abdul Wahhab daga cikin kabari, ko kuma ka je ka taso Abubakar Gumi daga cikin kabari, ko ka je ka taso ainihin shi Ja'far din daga cikin kabari, domin Ja'far shine sa'an karatun Sheikh Malam Nura Arzi, ba kai ba. In kana son a tattauna ne ga mu, in ka isa ka sanya lokaci yadda kake neman zama da shi, saboda ai ka san ya fi ka ne, shi yasa kake neman zama da shi. Ka san zai ɗaukaka ka, ka san zai sharrafa ka, a ce ka zauna da shi, ka zauna da wanda ya karatu tare da Malam Jafar a makaranta ɗaya, ai abin da kake muradi kenan. To ya fi ƙarfin ka, wallahi wallahi ba shi ba, almajiran Sheikh Malam Nura Arzai sun fi ƙarfin ka. Kuma 'ya'yan shi akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan shi wanda ake kira Sayyid, ko shi ya fi ƙarfinka, ko shi ya fi ƙarfinka, ballantana shi. Saboda haka bari in sa muku ku ci gaba da jin shirman wannan malami.
In ba Dawo kan Malam Ja'far. Malam Ja'far ɗan halak ne. Ɗan halak ne a karan kansa, kuma ya haifi ‘'yan halak, kuma ya koyar da ‘'yan halak. In ka isa ka zama ɗan halak irin Malam Ja'far, ka mutu a ce ga abin da ka iya. Malam Ja'far, Shehu Dahiru Bauchi, duk ƙiyayyar da yake wa Izala, amma ya ce Ja'far ya san Ƙur'ani. Kai yau ko dukan ƙirji da hayaniyar taku ba mu ga wani shehi da ya maka tambarin ka iya ba. Jafar ya haifi Zainab. In ka isa ka nuna mana yakka irin Zainab. Wallahi na rantse da Ubangijin da ya ɗaukaka sama ba tare da dirka ba, wallahi Zainab ta fi wannan ilimi.
Jafar Adam, wallahi al'azim, ko shi bai isa ya zama tsaran wannan bawan Allah ba. Lawal Triumph, sannan kana maganan cewa Jafar Adam ya bar abin da ya bari, shi mai ya bari. Ko a cikin Tijjaniya babu wanda ya isa ya nuna abin da Sheikh Malam Nura Arzi ko aka shaida cewa shi yana da wani abu. To a wurinka ba wannan Sheikh Malam Nura Arzi da kake gani, wallahi al'azim, wallahi al'azim, ba ma shi ba, almajiransa sun fi ƙarfin abin da kake faɗa, ballantana shi. Babu wani ilimi da ka sani na addini da zaka zo gaban shi ka sanya shi littafi, in dai larabci ne, wanda ba za a koyar da kai ba. Ɓangaren fiƙihu, ɓangaren ƙur'ani, ɓangaren nahu, ɓangaren tafsiri, ɓangaren adab, ɓangaren arabiya, kowane ɓangare kai daga jin wannan bawan Allah ka san ba jahili ba ne. Sannan har ila yau koyarwa yake yi. Kuma mu malamanmu na sufaye yanzu ne ma shi ya fito yake ƙoƙarin bayyana mu al'umma gaskiya, saboda mu malamanmu halararsu halararsu kuti ne, ilimin sai dai su bayar da shi a soro, ba sai sun zo suna hayaniya inda Malam Jafar yake hayaniya ba. Ko Malam Jafar duk karatun da ina yayi, Ƙur'anin da kake tutiya ya sani, wasu wa suka koyar da Malam Jafar in ba 'yan ɗariƙan ba? Malam Jafar 'yan ɗariƙan ne suka koyar da shi. Kana maganan Malam Jafar ya bar Zainab. Zainab ita wace ce a cikin ilimi? Malam Jafar ya bar Zainab, sannan Malam Jafar ya bar mushriki. Domin ɗan Malam Jafar ya yi ridda. Daga cikin ‘'ya'yan Malam Jafar akwai babban ɗansa, ɗan Malam Jafar ne ridda ya bar addinin Musulunci, domin ya zo ya ce bai yarda da Allah ba, a haka ya mutu ɗan Malam Jafar. Ɗan Malam Jafar duniya ta shaida yana da ɗa wanda wannan ɗan ridda ya yi, ya ce bai yarda akwai Allah ba. A haka kuma ɗan Malam Jafar ya mutu. A haka ɗan Malam Jafar ya mutu. Shi ko yanzu Sheikh Nura Arzai yana da ‘'ya'ya wanda ‘'ya'yan nan makaranta Alƙur'ani ne, ma'abota ilimi ne. Daga cikinsu akwai Sayyid, wanda ko shi aka bar shi da kai ɗansa ne na cikinsa, wallahi al'azimu babu abin da za ka iya gwada mai na ilimi. Kuma yarinyar Malam Jafar ba abin da za ta iya gwadawa na ilimi. Ita yarinyar Malam Jafar ɗin me take da shi na ilimi? Me take faɗa? Inda tana da shi ai takallam tu'rab, ka yi magana sai a gane kana da shi. Ba mu taɓa jin wani karatu nata na ilimi wanda ya bi social media ko ya bi duniya wanda za a gane wannan malama ba ce. Eh? Malam Jafar ɗin ma shi ma bayan shi ai a yanke yake, saboda ɗan Malam Jafar ridda yayi ya mutu a kafiri. Ɗan Malam Jafar, ɗan Malam Jafar na cikin shi ya mutu kafiri, sai da ɗan Malam Jafar ya fito ya zo ya ce wallahi shi bai yadda ma akwai Allah ba. Ɗan Malam Jafar na cikin shi, ɗan Jafar Adamu na cikin shi ridda ya mutu kafiri. To daman ai duk wanda ya ce man adali waliya faqad azantu bil harbi, ya gama kafirta al'umma, ya gama kafirta wali, sai gashi Allah ya tabbatar da kafiri a cikin gidansa, ɗansa yayi ridda murtaddi, wanda a ka'idan musulunci al murtaddi yuqtal, wanda ya ridda ma kashe shi ake yi. Dan Malam Jafar ya mutu kafiri zindiki. Ita Zainab ɗin mecece ita? Har kana rintsiya wallahi sai kayi kafara. Ai ba wai Zainab ta kai ko kwatan almajiran Sheikh Malam Nura Arzai, Zainab ‘'yan Malam Jafar wallahi bata kai ba. Ballantana kwatan, ballantana farcen ‘'ya'yan shi irin su Sayyid, ballantana kuma shi kan shi. Wannan daga jin wannan maganan kasan ƙarya ne. Karatun da wannan bawan Allah yake koyarwa, wallahi tallahi Malam Jafar bai koyar da irin wannan karatun ba. Saboda haka bari ci gaba da sa muku ku ji wannan hayaniyan da wannan.
Abu ɗaya ne, ku gwada, ku je ku ji duk abin da yake da sunan wa'azi, ku ji abin da Zainab take, ku haɗa ku gani. Waye yake bankaura, waye yake magana ilimi? Ba abin da ya iya tun Malam Ja'far yana da rai, wannan mutumin ba abin da ya iya illa hasada gare shi.
Bari in gaya muku abin da ba ku sani ba, tare suka yi sakandare, duk GATC Gwale suka yi. Tun a makaranta malam yake bashi ruwa.
To, alhamdulillah, yan uwa, kun ji ko? Gashi da bakin shi ya tabbatar da cewa Sheikh Malam Nura Arzai tare suka yi sakandare tare da Malam Jafar. Kaga ashe shi Malam Jafar shi ne tsaran Sheikh Malam Nura Arzai, kai ba ma tsaran shi bane, Sheikh Malam Nura Arzai shi ya takura shi a makaranta, ya sa mai idanu, yana shi motsi ba a jinsa, saboda duk inda Malam Jafar ya zo ya ƙarya, sai Sheikh Malam Nura Arzai ya zo ya warware. To mutumin da ya karatu da malamin ka shi zaka ce wa jahili? Lawal Tirayol, in baka da Lawal Tiramol, in ka sha tiramol ɗinka ka fito kan mimbari sai kai ta ƙarya. Gashi yanzu ka yi magana, ka zo ka warware ta. Ka zo ka warware maganan ka, ka ce mai jahili, sannan kuma ka ce sun yi sakandare, ba fa nursery ko primary ba. Duk wanda ya kai matakin sakandare tare da mutum an san an buga ilimi, domin duk wani ilimi da ka sani na rayuwa, ko na boko ko na addini, a sakandare ake yin shi. A sakandare ake yi. A wannan matakin da aka dandake karatu, ka ce jahili ne, kuma gashi ka ce tare suka yi sakandare da Malam Jafar. Yan uwa, kun ji ko? To saboda haka ba wai shi tsaran ka bane, sai dai ka je ka taso Malam Jafar daga cikin kabari, ka je ka taso shi. Bari samu ku shi kuji.
Tun malam yana da rai, in za ka samu waɗanda suke zagin malam lamba ɗaya yana daga ciki. Amma da yake malam tuni ya bashi baya, na gaba ya gaba, malam bai taɓa tanka masa ba, saboda bai isa ya tanka masa ba. Inda magana ilimi kake sai a tanka ma. Malam Jafar ya sha faɗa, in kuna bibiyar kasunansa da yawan ku za ku ji wannan. Yana cewa akwai wata unguwa a Kano, in an gayyace ni bana zuwa, domin a unguwar tana daga cikin unguwa lamba ɗaya da aka fi zagina a ciki. Yana nufin unguwarsu Arzai. Arzai.
To ka san dalilin da yasa Malam Jafar bai son zuwa unguwan? Saboda idan ya je ya yi ƙarya, Malam Shek Malam Nura Arzai shi ke tsare shi, ya ƙure shi. Wanda tsohon nan Uqudud Durriya, in ka ji yadda tsohon nan yake karanta Al'uqudud Durriya a cikin kanshi, wallahi tallahi zaka ce Fatiha yake karantawa, saboda ƙwarewa a cikin littafin Wahabiyawa. Saboda tun yana matashi gwargwani ne mai kaifin hadda Sheikh Malam Nura Arzai. Sannan kuma duk inda Jafar ya je ƙarya, tun ko a makarantar ya je ya ƙarya ko yana so ya hallakar da mutane, shi Sheikh Malam Nura Arzai shi yake zuwa ya warware duk ƙaryar da ya yi. Shi yasa baya son su haɗu, shi yasa ma baya son ya je unguwan ya yi karatu, saboda ya san in ya je unguwan ya yi karatu, wannan shehun malami zai zo ya warware ma al'umma, ya bayyana ƙarya da jahilcin Malam Jafar. Shi yasa har Malam Jafar ya koma ga Allah babu wanda yake tsoro irin Sheikh Malam Nura Arzai. Ba wanda yake tsoro a cikin malaman Kano irin shi, saboda me? Daga ya je ya yi ƙarya zai zo ya warware. Wanda tsohon nan in yana karatun littattafai, yau da yawa daga cikin abubuwa na Wahabiya za ga references da ka yake kawowa. Ko ba ku gani bane lokacin da ya fito yana karanta Uqudud Durriya a social media? Ko ba ku gani bane yadda yake saka su da ka? Saboda haka Malam Jafar tsoron shi yake ji, Malam Jafar tsoron shi yake ji, shi yasa baya zuwa unguwar shi. Yanzu ka kana ta magana, kana tufuka, kana warwarewa, mutane kuma suna ganewa tunda ba jahili bane. Me yasa Malam Jafar bai zuwa unguwar su Sheikh Nura Arzai? Saboda Sheikh Nura Arzai shi ya fi takura ma Malam Jafar lamba ɗaya, shi yake wahaltar da shi. Malam Jafar tsoron shi yake ji, shine kawai magana. Bari sanya muku kuji.
Saboda shi tuntuni ba abin da ya ɗauka wa kansa sai wannan bakar hasada da kiyayya. Shi ba Qur'ani ya iya ba. In ya isa ya gaya mana wani shehin ɗarikarsa, ba wai ɗan izala ba, da ya masa shaida ya iya. Amma mu shehin ka ne ya ce malam ya iya. Laraba.
To in ba ƙarya irin na Malam Lawal Triumph, yanzu ka duba malamin da ko da yaushe yana masallaci yana koyar da mutane addini, zaka ce wai ko Qur'ani bai iya ba. Dan Shehu Dahiru Bauchi ya ce Malam Jafar ya iya karatun Qur'ani, ai yayi ba shine saboda Shehu Dahiru Bauchi ya san Malam Jafar din ya koyi karatun Qur'ani ne a wurin yan ɗariƙa. Idan ka isa kai ka zo ka gaya mana malaman Malam Jafar in ba yan ɗariƙa bane, ka zo ka gaya mana shi kanshi Malam Jafar din asalin shi ba ɗan ɗariƙa bane. Ka zo in ka isa ka gaya mana, hatta kai kanka Lawal Triumph ɗin yawancin malaman ka yan ɗariƙa ne.
Wallahi Wahabiya ba ku da kunya, wallahi ba ku da mutunci, ba ku da kunya. Shi kanshi Lawal Triumph ɗin nan, daga cikin malamansa akwai wanda sufaye su suka koyar da shi, amma saboda neman duniya da ɓacewa shine ya zo kuma a wannan lokaci yake zagin su, yake cin mutuncin su. Saboda haka muna kira gare ka, ya kai shehu malami, Shehu Malam Nura Arzai, wannan karan farautan Wahabiyawan ba tsaran kulawanka ba ne, wallahi ba ma shi ba. Ko Sani Rijiyar Lemu ko Rabi'u Rijiyar Lemu yayi magana, kar ka tamka masa, ba tsaranka ba ne. Tsaranka sai dai irin su Lukuwa Sokoto, irin su Sa'idu Mai Kwano, an gane ko, irin wa'innan masu furfuran su ne za su yi magana ka tanka musu. Amma wannan yara irin wannan 'yan bana bakwai, ka bar su tare da mu, mu ne maganin su. Duk inda suka yi wata magana ta rashin ladabi ko ta jahilci, wallahi ba za mu ƙyale su ba. Gani Mai Barota, ga Zaidi Abul Fatih Assani Zakin Faila, ga Zaidi Nasir Ado Musa, ga Zaidi Junaidu, ga Zaidi, ga muna nan da yawa, wanda wallahi al'azim ina mai tabbatar muku da cewa mu hudun nan ko mu biyar ɗin nan mun isa mu tarwatsa duk Wahabiyawan Najeriya, ba kuma da tashin hankali ba, wallahi da hujja. Domin su ba hujja a gare su sai jahilci, ba sa koyarwa. Yanzu in ban da rashin adalci irin na wannan mara kunyan yaro Luturayon, wannan bawon Allah da zaka samu 24 hours cikin koyarwa yake yi, amma ka ce wai bai san Qur'ani ba, bai san komai ba. To saboda haka ƴan uwa, idan baki ya san me zai faɗa, to bai san me za a faɗa ma, bai san menene kuma za a mayar masa da amsa ba. Saboda haka Lawal Triumph, wallahi ni na yi magana da Shehu Malam Nura Khalid, ba zai ƙara tamka ka ba, balantana ya kama sunanka. Ka ji daɗi ya kama sunanka, har ka fito kace ya kama sunanka, dama abin da kake so kenan. To daga yau ba zai ƙara kama sunanka ba, sunanka ba zai ƙara kamawa ba. Ni ɗin nan na ishe ka riga, na ishe ka wando, ba yadda zan maka ka sha ruwa duk sanda kai karatu. Kuma bari ka ji, Mai Barota na da followers, ana bibiyan Mai Barota fiye da yadda kake tunani a duniya. In na yi karatu yana shiga ko ina. Duk ƙaryar da kai, wallahi al'azim ni sai na zo na warware ta, sai na zo na warware ƙaryar da kai, duk in ƙaryar da kai sai na zo na warware ta. Saboda haka wallahi al'azim shehunan mu ba tsaran ku ba ne, mu ma ba tsaran ku ba ne, ballantana shehunan mu. Saboda haka ƴan uwa, wannan takaitaccen raddi kenan ga wannan yaro Lawal Triumph ga rashin ladabi da biyayya ga wannan shehun malami, kuma mun ba shi amsa daidai da yadda ya dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau kusan kwana 4 kenan a jere ba wanda nake maraddi sai kai, domin na ga rashin kunyan ka ƙara nuna take, rashin kunyan ka girma take, rashin kunyan ka ƙara bunƙasa take. To insha Allah za mu sisseta ka, amma ba da tashin hankali ba, da ilimi da kuma ainihin hujja, ta yadda in kai magana kallimin nasa ala qadri qulim, zai maka magana a bisa daidai yadda ka yi ta, haka za mu mai maka da ita. Wa in uttun udna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.